إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatun littafin mu Nurul Ikhlas. Yau muna 23 ko kamar da muke zato, kalandar sarkin musulmi ko hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1447. Kamar da muka tsara wannan littafin mu Nurul Ikhlas, muna yi ne don mu taimaka ma kanmu kawai, wanda yake nan shi adda haƙƙi. Don haka ko ɗauka ta yi ko ba ta yi ba, ba ruwanmu. Mu abin da yake gabanmu, waɗanda suke nan matakin farko ko muna so mu yi ma zuciyarmu training ta yanda za mu yi wa Allah yanda yake so. Mu ta addu'a muna roƙon Allah ya saita mu, saboda haɗarin da muka hango a cikin wannan al'amari na abin shafi al-ikhlas. Mun zaɓi wannan littafin Nurul Ikhlas, mun karance shi, yanzu muna maimai, haka za mu yi ta yi insha Allahu ta'ala. Duk bayan wata 6 sai mun karanta shi dai don zuciyarmu ta saba da shi. Don duk wanda zai yi aiki ya lissafo don wa zai yi, don me zai yi, me yake nufi da aikin. Wallahi in bai nufaci Allah kaɗai ba, ya yi aikin banza. Ashe ko wannan shine ƙashin gadon bayan tafiya. In ba shi to kaga ka ɓata kanka lokaci, da baka yi ba da yafi malam. Sai ka yi nadamar dama baka zo duniya ba ma in ka yi ta ayyuka babu ikhlasi. To bari mu ji. Yau za mu tashi al-maqlabu thalith, ƙaramar gaba ta uku a cikin babbar gaba ta farko. Makanatun niyyatu saliha, matsayin niyya ingantatta, niyya ta gari, wa samaratuha, da kuma mi amfaninta. Kyakkyawan niyya ko niyya in ta zama saliha malam, ai ka huta, kuma ga zunzurutun amfani ko. Shi yasa Sheikh Ra'is da yake gaya ma wancan mutum abubuwa kamar guda huɗu, daga ciki ai mai muhimmanci wannan ne ko. Duk abin da za ka yi, na farko shine mi? Ka yi don Allah, ka bari don Allah. Ko da ka yi don Allah ɗin, ka bari don Allah, kar ka so wani ya sani, kar ka so wani ya gani, kar ka so wani ya ji, kar ka so wani ya yaba, kar ka yi nufin wani ya biya ka, shikenan. Anniya, kamar da karatu mu na Salihin mun haɗa abubuwa masu muhimmanci guda uku ga duk wanda zai yi aikin alkhairi. Yan uwa, mu daina mantawa da waɗannan abubuwa. Duk ibada za ka yi, wallahi ka halarto da su a zuciyarka. Muhim jiddan shine mi? In sallah ce misali ko, zan yi niyyar sallar isha'i, haka za ka kulle a zuciya, ba lafazi a ciki. Ɗai kenan. Na biyu kuma, ba zan yi ta don kowa ba sai don Allah, tun daga farko har ƙarshe. Saboda Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din hunafa ko. Sannan abu na uku, ka ƙudurta cewa saboda Allah ya maka umarni. Kaga wannan abu uku, duk wanda zai yi aikin ibada ya kulle su a rai. To anniya dai asasul amali wa qa'idatihi. Niyya ita ce tushen duk wani aiki jama'a ko. Ka taɓa ganin aiki ba niyya? Ai renin wayo ne ma ka yi wani ka ce ba da niyya ba. In ji wa? Tunda motsin zuciya ne ko. Wa qa'idatihi, kuma niyya ce jagoran duk wani aiki.
Wa ra'asul amr, kai niyya ce kan al'amari gaba ɗaya. In ba ta, kai ba wani abu za ka yi ma niyya sai dai ta zama fasida ko saliha. Wa umudi, kuma ita ce ginshiƙin duk wani aiki. Asasul amal wa qa'idatihi wa ra'sul amri wa umudihi. Mun gani ko? Yawwa. Wa asluhu alladhi alaihi buniya, kai shine asalin aiki wanda akanta aka gina shi. Li'annaha ruhul amal, don niyya ita ce ruhi na aiki. Kaga in ba ta ba aikin ko? Kamar yadda in ba ruhi ba ka. Mun gane? Wato wa ƙa'idatihi kuma shi ne mi ko wa ƙa'idihi. Niyya ita ke jagoranta aiki, ta gaba sai biyu baya. Wa sa'iqihi, ita ke tuƙa shi ma. Niyya ba? Wallahi kaga in ba ta ina aiki, kaga ba shi ko ka kulle. Kar ka zo ka yi wa Allah abu babu niyya. Da niyyan nan komai za ka iya samu. Ko kanka kacciyar, inji Muhammad Salih bin Uthaymin, inda kyakkyawan niyya lada Allah zai baka saboda wadata ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amalu tabi'un laha yasihhu bi sihhatiha wa yafsidu bi fasadiha. Dubo aiki da kake gani, tabi'un laha, yana bin niyya ne ko? Yasihhu bi sihhatiha, aiki yana kyau idan niyya ta yi kyau. Kaga shi tabi' ne ko? Haka yafsidu bi fasadiha, dubo yana ɓaci idan niyya ta ɓaci. Yanzu sai kai maka qiyamul laili, in dai Allah za ka yi wa, to sai to gyaru malam. Wallahi duk abin da ka san ba ma kowa shi sai Allah. Ka iya wannan ko? To mataki na biyu, wallahi tallahi ya zama akwai niyya as-saliha. Allah mawadaci ne. Wa biha yahsulu tawfiq. Jama'a, da niyya ake samun dacewa ko? Wa bi'adamiha yahsulu al-khizlan. Da rashin niyya ake samun mi taɓewa. Kaga niyyar nan dai ashe dai niyyatu saliha malam, ka san iya abun zaka samu ba. Eh. Ai malam, yanzu ka kaddaro labarin da manzon Allah ya bayar na kissan mutane uku suka fita bayan gari, suka ga ruwa, suka ci bari su fake cikin kogo, suna shiga dutse ya gangaro ya kiɓe su kif. Yanzu inda mu ne, mi za mu lissafa mu hita? Eh?
Wasu ya buɗe ko?
Eh, amma da mi ya buɗe? Da yin aiki don Allah. Wannan saboda tsabar kamewa don Allah ko? Wannan saboda tsabar amana don Allah ko? Wannan saboda tsabar albir liwalidai ko? Duk da yake don Allah suka yi, sun gaya wa Allah in don ka muka yi, Allah alfaraj ko? Ka kuma Allah ya gazgata su cewa don shi suka yi. To yanzu mu inda mu ne ka lissafa, ai mun shiga kogo kenan wallahi. Don ka lissafa mu za ka faɗi. Ka ko san mun shiga kogon dutse malam ba hita, gaya mana inda zaka fita.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Inda ka kan shiga wuta.
Lafiya. To bari mu gama karatu. Jama'a mun gane? Eh. Kaga wannan duk kar ka ɗauka manzo Allah ba da wani labari, kai ba wani abu za ka ɗauka a ciki. Yanzu kana ganin abin da ya same su bai iya samun ka.
Ka kai wani matsin da duk duniya ba wanda ka isa ka kira sai Allah, don ba mushrikai ba ne. Ko? Da irin su Anisi ne shehu za su kira. Ka kuma nan kiran shehu kafirci ne. Duk wanda ka kira nan ka kafirta. Wallahi tallahi Allah ɗaya adda wannan matsayi. Ga Anisi yanzu ya koma ɗan damfara. Minahikin banza, minahikin wofi. Wai ya je ya ɗebo wani bahaushe, an yi sa mai baki, an yi mai kitso, wai wani yare wanda duk duniya ba, ni ban san wanda ya san wannan yaren ba. Wai shi ya iya yaren amma kaɗan kaɗan. Kai da ka sa ido ɗan tafinta zaka gane minahiki ne, ƙarya ce. Yanzu ɗan damfara ya koma kawai. Don ya ce manya yake kira, gwamnoni, duk wanda yake da buƙata ya zo, buƙata za ta biya. Kaga mushrikin banza, mushrikin wofi. Ana komawa ga Allah, ka jawo mutane don ka samu kuɗi, ga damfara, ga kafirci. Wallahi malam, kai wannan hadisi ya kai mutumin banza wallahi. Yadda ka san shedan ne yake bayyana cikin siffar mutum. Aikin Anisi bai da bambanci da aikin shedan. Mutumin banza kawai. Jama'a, mun fahimci wannan ko? Don haka duk mai so ya taɓe a cikin aiki, ya zan ya aikin banza, ya hasarar duniya da tala. Gashi malam ya ce, wal hadha qala sallallahu, nan ne a wa bi hasabiha tatafawutu darajat. Da gwargwadon ikhlasi da niyya mai kyau ake samun mi fifikon daraja. Jama'a, kun gane wannan ko? Fi duniya wal akhirah, kuma duniya da lahira. Nan za ku fahimci wata magana da muka ɗan bayanin daraja tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da matan Annabi. Shi sai fifita mi cewa matan Annabi sun fi sahabban Annabi daraja. Da ya zo kafa hujja sai ya ce saboda ga su matan annabin ne a nan gidan duniya, kuma matan annabin ne a ina? A can lahira. Kaga suna tare da manzon Allah gidan aljanna. Ashe tunda aljanna darajat ne, suna tare da shi, to ashe sun fi sahabban Annabi. Kuma wallahi a lokacin mu mun sai da Sheikh Ra'iz ya zo wajen fassara wannan bayani, yayi bayani da zai gamsar da kai. Wallahi tallahi malam, ya ce wannan magana kuskure ce, kuma wallahi kuskuren ce, mu ne dai mu gane ba, amma mun gode wa Allah daga baya mun gano kuskure ce. Saboda wannan ko nan gidan duniya in ka lura da kyau, kuna iya ga ka ga mutum, amma jin daɗin shi daban, naka daban. Kai ko AC kuka shiga tare, zai yi ka jin daɗi ne nan gidan duniya ma, balle gidan aljanna ko? Don haka kuma Allah tare da mata ne, amma wallahi musu ɗaukakar daraja. Mun gane ko? Yawwa, gaskiya ne. Ya yi bayanai sosai, don ba wurin shi ba ne. In mun kai gaba za mu yi bayani da Sheikh Ra'iz ya yi akan haka, wanda zai fahimtar da kai cewa wannan gaskiya ne. Mun gane wannan ko? Sannan ya ce wa bi hasabiha tatafawuti darajat fi dunya wal akhirah. Nan duniya ma da gidan lahira, da kyakkyawan niyya ake samun mi fifiko. Ku ji maganar Ra'is din dai har yau da ya ce mi, ai Annabi cewa wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum na da abin da ya niyyanta. To kaddara mun kai niyyar alkhairi ga kowa, me zaka samu kenan? Alkhairi, in ji Annabi ko? Yawwa, zuciyarka ba ƙyashi, ba hassada, ba jin da akan wani alkhairi ne zaka yada, sharrin saka ɓoye. Kai ko baka gushewa, wallahi tallahi duk duniya alheri zai mamaye ka. Saboda mi? Manawa da ya ce, ai ba ma fa'ala ya ce ba, manawa Annabi ya ce. Jama'a, kun gane wannan ga magana? Wannan magana muhim jiddan, don ka san tsiranka ga hannunka yake. Kakka zargi Allah da komai. Yi niyyar alkhairi ga kowa ka gani, sai ya mamaye ka kai ma. In ko niyyar ka ta sharri ce ga kowa, to ƙarshe sharri. Kuma wallahi a rayuwa mun ga wannan niyya ko? Sai ka ga wani mutum shi a zamantakewa kullun yana keɓe ‘'ya'ya ne su an na ƙwarai, yana zage ‘'ya'yan wasu, sai Allah ya danno mai jarabawa cikin nashi. Muna ganin wannan yana faruwa. To niyyar ce. Jama'a, kun ga? To Allah ya tsare mu.
Ya Allah, ka wanke mana zuciyarmu ta nufaci alkhairi ga duk wani musulmi. In mun ga alkhairin shi mu yada mu ji daɗi, in mun ga sharrin sa mu ɓoye mu ji haushi. Wallahi al'azim malam, in kana son kai ma ka samu haka, ba ruwanka da zai ce za ka samu abin da ko a kiyamul laili ba za ka samu ba in ka zama haka. Wallahi malam, wannan gaba muhim jiddan. To Allah ya bamu. Kaga nan sai malam shi ma sai kawo hadisi don ka san magana ɗaya ce. Kaga ka duba, wal hadha qala sallallahu alaihi wa sallama, wai don haka ne manzon Allah ce innamal a'malu jama'a bin niyyati. Kawai ko mun fassara wannan gaba lokacin karatunmu na Riyadus Salihin. To ga maganan nan, wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Ko to wannan gaba ta ƙarshe ba ita take da gaɓar farko ba. Wannan tasirin ayyukan ake magana, sababi na samun mi alkhairan ake magana a gaɓar ƙarshe. Amma mun gane kamar da muka yi bayani a can Riyadus Salihin ko, wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Wallahi mu riƙe wannan malam, kashin gadon bayan tahiya kenan, ba shi baka. Banda maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama, malam ya ce wa qala Allah ta'ala, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum. Ka duba fa, mafi yawan masu taruwa su gana akan wani abu babu alkhairi, mafi yawa ko kuma da yawa dai, ko da yawa yawan masu ganawa babu alkhairi a cikin ganawar. Ai tun wurin musamman wannan zamani malam da muka yi nisa da manhajin sahabbanmu, manhajin magabatanmu, yasa galibi ku lura da kyau yanzu duk wasu masu taro da ahli sunnan da yan bid'a, in an za a ce wane bismillah buɗe mana da addu'a, har muka kai wai zaman anguwa za a ce musulmi buɗe da addu'a, kirista ruhe da addu'a. Mun kai haka kuma har da ahli sunna a taro a yi wannan cakuɗe ɗeniya. Shi Allah ba wanda aka rena sai Allah, shi da komai baya kalba illa tayyibun ko, amma shi muke ba tarkace, mu kuma namu komai mai kyau mu ware ma kanmu. Eh, amma komai aka ɗiba sai a to kirista kamar yaya? Eh, ku kanku in za ku yi zama ku musulmi, ku koma gefe ku gani ya sahabbanku suka yi. Shikenan duk wanda ya zama jama'a kawai ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, ya zauna kowa wanda zai yi magana ya khutbatul haja yayi magana. In aka tashi aini kafatul majlis ko duk wanda ba haka yayi ba ya san abu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kiyaye duk inda ake wani zama na addini ko na shugabanni ko na mai musulmi dai, wallahi in suka saba ma haka sun saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun yi wani abu daban. Me yasa kullum ina za mu je mu samu wani alkhairi idan muka bar shi annabin da magabatan da ya danka mu hannunsu kafin ya wuce? Babu. Kada wani abu ya burge ka don yawa ne, kada wani abu ya burge ka don kyawu ne. In dai ba in har an saba wani annabi, wallahi kada wannan ya burge ka. Buɗe mana da addu'a, rufe mana da addu'a. Shi mu ne muka fara zuwa duniyar gada mu fara koyar da addini na baya su gani? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, Allah haɗa shi da mutanen kirki sun yi addinin nan. In dai abu aka ce addini ne, to mu tsaya mu hango shi yanda in ko na duniyar mu ne, to wannan kaga wani abu ne daban ko sai mu yanda muka ga dama. Amma wallah in dai addini ne na Allah, dole mu koyi da annabinmu da kuma sahabbai. Ka ga yanda muka koma yan bid'a musamman cikin addu'a ko wanda inda aka je wani ruhe muna da addu'a, wani ko marar lahiya muka je gani ga abin da manzon Allah ya karanta. Don Allah da manzon Allah isko Sa'ad taro aka yi addu'a. Ka gani kowa ya karanta mai abin da manzon Allah yake karantawa, ai yafi. To me yasa kullum ba ma sha'awar yanda annabi da sahabbai suka yi? Kuma wannan sai a kawo wata magana wadda ba ta da alaka da abin da ake nufi, sai wani ya jibga tunda shi malami ne a bi shi a haka. Mu ya tara ba wanda za ka bi ka tsira in ba Muhammadu Rasulullahi ba.
To gaskiya muna da kurakurai da yawa a nan. Kada mu sake zuwa wani zama wani ya ce muna wai malam a buɗe muna da addu'a. Gaskiya ni ba zan yi ba, wallahi tallahi ba zan yi ba. Eh, kawai ka faɗi abin da Annabi ya ce in za a zauna a faɗi, za a tashi da sharri ba zai same ka ba har ka tashi. In ka gama, kowa ya faɗi nashi mana, kowa ya karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammati min. Yanzu manzon Allah ya bamu wannan, yanzu kai gaya mun wani abu mai kyau sama da wannan. In zaka zauna, duk inda zaka zauna, ya isa kowa ya faɗi nashi ya zauna ko? Idan kuma za ku tashi kuma, kafaratul majlis ba shi kenan ba, kowa ya tashi.
Khalas.
Ba a gama ba. Shine mun bi magabatan mu yadda suka yi, mu yi haka. Wallahi malam, mu dai hattara. To babu alkhairi gami kuma wallahi gaskiya ne, mafi yawan masu gana babu alkhairi, ko za a yi wani minahici, ko za a yi gulma, ko gashi nan dai. Amma dai bari mu ji abin da aya take nufi. Illa man amara bi sadaqatin, sai mi? Wanda ya umari da mi? To akwai abin da ya dace a taimaki wani fi sabilillahi, a taimaka ma addinin Allah da kaza, bi sadaqatin aw ma'rufin, ko kuma abu mai kyau, al'amru bil ma'ruf yayi kawai, nahyi anil munkar. Jama'a, kar mu manta da addinin mu, kar mu manta da annabin mu, kar mu manta da Allah mu duk inda muka shiga. Ko addinin ya amfana da mu mana, ko kada mu zuciyar mu ta karkata zuwa ga wani abu daban ba manufar wannan addini ba. Akwai abin da ba mu iya samu makanmu, wallahi tallahi, sai in Allah ya gada ya samu mana shi. In ko muka riƙe muka kasa yi wa Allah, shi kuma ba zai yi ba. Idan yaro, manzon Allah zai ce mai ihfazillah, sannan ya hafazuk, ihfazillah tajiduhu tujahak. Ko ka gani? To ku duba, au islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mi mutane. Wayanne irin mutane? Dan ta'adda da barawo da mai kaya. Wani sulhu? Yanzu kai don Allah, mutum zai zo ya kwashe ma kaya, ya sake dawo ya kwashe ma kaya, ya sake dawo, kawai sai wata ran wani ya kira ka, ya kira shi ya ce zan muku sulhu, to ya bani kayana. Ko kuwa haka ah, wani irin sulhu ne? To kaga ba musamman me ake nufi da sulhun ba tukuna tun asali. Da mun san me ake da sulhun, da ba mu yi wannan ba. To shikenan, ba wani abu da ba haka Allah da manzo suka tsara shi ba. Kuma in an yi shi ko da kyakkyawan niyya ne, a ce yayi maganar banza dai. Jama'a, mun gane, don mun san ka'ida ko sharuɗa guda biyu na karɓar aiki: al-ikhlas mi Allah malam wal mutaba'a. Don ka riƙe ɗaya, bari kawai malam. Shi ko al-ikhlasun nan ba ruwanka da wani ya sani, ko ba sai ka to ka bayyana don Allah na yi ba, ka ɓata kanka lokaci malam. To yanzu in mun san don Allah kai, me za mu biya ka da shi? Ba mu da abin za mu biya ka da shi malam. Allah tsare mu, Allah fahimtar da mu wannan al'amari na addini, mu yi shi daidai yadda Allah yake so. Wa man yaf'al dhalika butigha'a mardatillahi, jama'a, duk wanda ya aikata haka, wa'annan abubuwa da aka lissaho, amma me? Don neman yardan Allah. Kaga abin da yanzu ya koma niyyar shi, me niyyar shi ne wa'annan abubuwa? Neman yardan Allah. Fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu ko za mu bashi mi? Lada mai girma. Kaɗan zauna mu ƙarasa, sai zauna. Wa hadha yadullu ala ahammiyati wa makanatin niyya. Wannan yana nuni akan muhimmanci da matsayi na niyya. Wa anna du'at ila Allah wa ghairihim min al-muslimin bihajatin ila islahin niyya. Jama'a, kun ji ko? Allah sarki, wannan wallahi gaskiya ne. Mala ya ce masu kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ai kun fi kowa zama cikin haɗari. Masu kira zuwa ga Allah ko masu yin nufin kira zuwa ga Allah nan gaba, wa ghairihim, da wasu su, min al-muslimi, daga cikin musulmi, bi hajatin, suna da zunzurutu buƙata, ila islahin niyya, zuwa ga mi? Jama'a, a gyara niyya, a saita niyya. Kowane irin mai kira zuwa ga Allah, in ya zauna zai kira mutane zuwa ga Allah, ya waiwayi zuciyar shi ya gani don me ya zo. Idan ya gane ko don me ya zo akwai gyara, ya gyaru. Bayan ya zanna ya ci gaba, ya sa ido ga shaidan, in ya kunno wani abu, wallahi ya daƙile shi.
Har ya gama lahiya. In ya gama lahiya, kada ya nufin sai wani ya zo ya sani. Wallahi tallahi Allah ɗai ke iya biya, kuma wallah shi kaɗai ke iya sa ka samu wani alkhairi da kake nema. Wallah shi kaɗai ke sa a ga mutuncinka, saboda shine ya izzu man yasha wa yadhillu man yasha. Kai hattara, in baka san Allah ba zaka samu damuwa a cikin wannan gaba. Wallahi malam, ba wani alheri ko guda wallahi a cikin riya, sai sharri. Ni yanzu ina so wani ya gaya mun ina inda wani ya yi abu don mutane ya samu wani alheri. Ko da ke bari tunda ana jiran mu ko za mu zo akan wannan. Fa'iza salahat u'tiya al-abd al-ajr. Jama'a ku duba, idan niyya ta zama saliha, ingantacciya, za a bawa lada al-kabir, babba, wa thawab al-azim, da kuma mi lada dai mai girma. Mun ji bambancin al-ajr wa thawab ba. Walau lam ya'mal, kai koda bai yi aiki ba. Me yasa? Innama nawa mi niyyatun sadiqa, kawai yayi niyya, niyya kawai ta gaske. Kadiba fa, za ka yi niyyar yin aikin alkhairi baka samu kai ba, Allah ya baka lada. Wallahi malam, haka kawai ka kullo za ka yi, baka yi ba, ba wai Allah hana kai ba ko wani abu ya zo hana kai fa, kawai ka kulla za ka yi baka yi ba ne, za a baka lada. Dan in wani abu ya hana kai, to nunka ta yanda ake ba wannan haka za a baka, ba wai a rubuta ma lada guda ba. Za mu zo akan wannan hadisin ai Riyadus Salihin. Jama'a ko na'am. Malam ya ce walau lam ya'mal innama nawa niyyatun sadiqa, kawai ya niyya, niyya mi sadiqa kawai. Wal hadha qala sallallahu alaihi wa sallam, don haka manzon Allah ce idza maridal abdu, idan ba rashin lafiya, aw safara, ko kuma ya tafiya, kutiba lahu mithlu ma kana ya'mal. Wallahi za a rubuta mai irin abin da yake aikatawa tafiya ta hana shi lokacin da yana muqiman sahihan, yana mazauni kuma mai lafiya. Ikon Allah. Jama'a kun ji niyya ko? Kai ne ka saba zuwa makaranta, sai wani abu ya hana ka zuwa da gaske, in ma rashin lafiya ko tafiya ta ɗauke ka, to shikenan in lokacin karatun ne sai a rubuta maka ladar ka cif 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 kamar ta kowa, baka ta ba tare da ka zo ba. Ashe dai ba abin da ya kai niyya. Kai niyya dai jama'a, niyya, niyya, ka tsallakake ta, ka duba ta, ka bincika ta da kyau, ya take. In akwai kason wani ciki, ka tashi aiki malam, condemn. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma min imri'in takunu lahu salah, ba wani mutum a duniya kaf takunu lahu salatun bil laili, ya zami yana sallar dare, fa yaghlibuhu alaiha nawmun. Shi ya saba sallar dare kullum kullum, yau ya zo yi sai bacci ya rinjaye shi ya hana shi yin ta. Illa kutiba lahu ajar, face sai an rubuta mai lada tami lada mai salatuhu, lada sallar nan tashi. Kutiba lahu ajru salatuhu ko ajru salatihi wa kana naumuhu alaihi sadaqatun. Mu wannan baccin nashi akan shi ya zama mi sadaka, bonus. Walan ko gaba ƙarshe. Wa qala sallallahu alaihi wasallama man tawadda'a fa ahsana alwudu thumma kharaja ila almasjid, duk wanda ya alwala, ya kyautata alwala, sannan ya fita zuwa masallaci, fa wajada an-nas qad sallu, sai sa mutane ha sun yi sallah, babu wani insisting nashi rashin samun sallan nan, a'tahu Allahu mithla ajri man salla, Allah zai bashi ladan kwatankwacin wanda ya sallan na wanda aka sallar shi cikin jam'i, wa hadara, wanda ya salla ya halartu, la yanqusu zalika min ajrihi shay'a, ba abin da za a tauye mai a cikin wannan ladar da Allah ta'ala zai bashi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man sa'ala Eh, in dai ba shi ya isa rashin samun sallar ba, yau ya iyayen shi ne.
Ko da bai samu sallar ba.
Misali ka tashi an kira sallah, ladan ka yunkura ka fara Allah, sai ka ji zawo, sai ka je bayi, kaga zawo kai yana iya matsa ma Ko da zaka zo an sallame sallah, wallahi tallahi cip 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 za a baka ladarka. Kaga ba sa hannunka a cikin rashin samunta. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man sa'ala Allah shahada bisidiqin, duk wanda ya roki Allah shahada da gaske har zuciyar shi, ka duba fa, ballaghahu Allahu manazil shuhada, sai Allah ya kai shi matsayin shahidai. Kai, wa in mata ala firashihi, ko da kan shi fida sai ya mutu, kana mun shari kana gurnani kamar kaza cikin akulki, in ka mutu sai a rubuta ma shahidi kawai. Ashe kenan ba ana nufin dole sai ka je ka yaƙin nan an kashe ka ba. Amma yanzu kai in ka roƙi shahada, ko akwai mai son shahada nan? Ka je yaƙi, ka je yaƙi, ka je yaƙi kawai wajen difa'i kawai a darkake ma kai, a cire ma kai, ko? Kaga wannan ba da gaskiya kai ba, don kaga ya dan noke. Eh, to malam, to shikenan, bar sai mu tashi wa hadha yadullu ala fadlillahi. Tun da dai dama karatu ba so muke sai mun gama ba, kaɗan kaɗan za mu yi. Eh, wa
Ina magana ne na Abdullahi, shi ne ce eh shi
wa
Ya isa, mu dai malam.
Mu ci gaba.
Mu ci gaba.
To shikenan, bari mu kai gaba. To akwai gabar da ya kamata mu kai dama. Malam ya ce wa hadha yadullu ala fadlillahi subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan gaskiya ne, falalan Allah. Kadiba yanda Allah subhanahu wa ta'ala ke taririyar bayansa, har wani ya kaddaro wai zalunci ga Allah, ikon Allah. Wa ku duba wa ihsanihi ila ibadihi, da kuma ihsanin Allah zuwa gami bayinsa. Wal hadha qala sallallahu alaihi wa sallam fi ghazwati Tabuk. Don haka manzon Allah a yaƙin Tabuka ya ce laqad taraktum bil madinati aqwaman, haƙiƙa kun bar wasu mutane a Madina, ko ma sirtum masiran, ba ku yi wata tahiya ba, wala anfaqtum min nafaqatin, ba wani abinci da fi sabilillah kuka ciyar fi sabilillahi, wala qada'tum min wadin, ba wani kwari ko hanya tsakanin dutse da dutse mai gangara, ko kuma ɗan kware haka wanda ruwa ke taruwa su bushe, duk wadi ne, ko ba wani wadi, wuri ne mai wuyan bi da za ku bi ku wuce, illa wahum ma'akum fi, face ku da su kun yi tarayya cikin lada. Qalu ya Rasulallahi, kace ya manzon Allah, kaifa yakununa ma'ana wa hum bil Madina? To ya za suna tare da mu kuma suna Madina, ga su Madina ga su tare da mu. Ko ka za ka yi wannan tambaya? Ya samu mun gode wa Allah wannan addini namu malam, ba wani abu da zama shubuha wallahi. Ko dai ka ga abu ya zo murɗe, sahabbai su yi mana tambaya a warware shi, ko kuma cikin hadisin zaka gano warwarar shi da kanka, wani ikon Allah. Haka addinin mu yake. In ka ga ka ce wayannan dunkule yake, wallahi sai dai in kai ne dunkulalle. To Allah ya tsare mu. Ra'is ya ce mu yi hatara da malaman Facebook saboda ba su yi facing book ba. Kun fahimta ai? Yawwa, amma dole sai an ce musu malamai. Shi yasa muke ta bakin ciki malam. Akwai wasu da sunan malamai a ƙasar nan, in ka saurare su wallahi sai ka kwana da bakin ciki, musamman inda daddare ne. Wallahi tallahi malam, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, in baka samu malaman su kai maka training, su kai maka tarbiyya har kai ba, ka shiga uku wallahi malam. Wani ya koka yana rekin ana mai kabbara, ga tausayin masu kabbaran, ga haushi ne, sai su cakuɗe ma ka kasa bacci. Wallahi malam, ka kwana kana bakin ciki. Kai malam, wannan duniya yanzu akwai wuyar zama, wallahi akwai wuyar zama, tana da wahala. Kaga dai har sai mun kai muna sha'awar wanda ya shiga kabari. Wallahi alazim, Annabi yayi gaskiya.
In ana hasada mai babban mota da mai babban gida, wallahi sai mun kai muna hasada na cikin kabari. Wannan bala'i har ina. To kun ji ko? Faqal, sai manzon Allah ya ce habasahumul mi uzur, uzuri ne ya riƙe su, ba gaban za ba. Kai kwanciyar ka kace a baka abin da niyya ba kai aiki ba, amma ga niyya, wanda aiki niyya ake kallo. Jama'a, mu ci gaba ko? To mu tsaya nan ko? To sai mu tashi wa bin niyyati mi as-saliha.
Sai malam.
Eh.
Na kamar karatun maimaita shi.
A malam.
Mun yi shi.
A to kai ma ka san littafi maimaita shi muka yi, malam, ko ka
Ma'ana wannan kamar
A magana Fudail bin Iyad muka karanta wancan sati, kamance ne.
Mun tashi wa qad ne wancan satin.
Ina?
Ai malam ya tun ba lokacin magana.
To kaji sai yanzu ko Allah ta'ala ya amfani da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum.